Wanda yake zai ci in ya tafi, ya ci ya dawo. Sannan kuma kana da ikon dukiyar da yake za ka bar ma iyalanka wani abu. Kar mutum ya bar iyalansa a cikin nuwa, kai ka tafi ka bar su da nuwa. Feeding fee, ana tambaye yaranka feeding fee baka biya ba. Feeding fee ya kamata ka biya tsawon lokacin da zaka je ka je ka je ka dawo, ko ba gaskiya ba ne? Ya zama na light bill, in prepaid da ka sai prepaid wanda yake zai iya kai su har ka je ka dawo. Ka zuba irin na 300 Ghana ko 200 Ghana cikin pump, don ka san prepaid mai zo yana shan kuɗi da yawa, sai ka zuba mai yawa cikin, ko ba ka ba alfa? Sannan kuma na biyu, ruwa. Idan ba ruwa, duka duk abin da iyalanka suke buƙata ka tabbatar cewa ka yi musu sannan ka tafi. Jama'a, kun gane ko? Domin kaka wuce ka bar su da ruwa. Wannan duka yana daga cikin istita'a da ake magana, yana daga cikin iko da ake magana, mutum ya yi tanadinsa kafin ya tafi aikin haji. Ba laisa ko ba gaskiya ba ne? Allah ka.